A Larabci dai mun faɗi kalmar tana nufin tsare da abu da tsayar da shi da hana shi motsa daga inda yake. A Musulunci waƙafi shine kafe wani abu mai daraja. Abin da ake nufi da mai daraja, akwai abin da bai da kima ko kaɗan. To wannan mutum ba zai ce ya yi waƙafin shi ba. Mutum yanzu ya ɗauki wani abin da bai da amfani wanda kamata a yar abola ya ce ya yi waƙafin shi, to wannan ba zai zama waƙafi ba. Shi yasa muka ce mai daraja. Da hana bayar da shi shine ma'anar kafewa ɗin. Ma'ana za a bar abin, ba za a bayar da shi ba, ba za a sayar ba, ba za a yi gadon shi ba, ba za a yi kyauta da shi ba. Shine ma'anar waƙafi ɗin, shine kafewa ɗin. Amma za a yi sadaka da amfanin da ake samu daga abin. In muka zo misali za mu gani shi abin yana nan, shine ma'anar waƙafi ɗin. Bambancin waƙafi da sadaka kenan. Ita sadaka ɗauka za ka yi ka bayar a tafi da abin gaba ɗaya. Amma shi waƙafi abin yana nan, ba za a tafi da shi ba, ba kuma za a siyar da shi ba, ba za a gaje shi ba, ba za a yi, sai dai za a dinga amfani da abin da ake samu da gare shi. Ga misali, idan muka ɗauki misali na mutum yana da gida, to zai iya cewa wannan gida na yi waƙafinsa ga wannan masallaci. Kun ga masallaci ma waƙafi ne. Mutum yana iya yin waƙafi ga waƙafi, kamar yanzu yadda a masallaci waƙafi ne, to mutum ya ce gidan shi ya yi waƙafin shi ga masallaci. To abin da ake nufi, wannan gidan ba za a siyar da shi ba. Shi wanda ya riga ya ba da abin ba zai siyar da shi ba, ya zama ba nashi ba. Ba kuma zai yi kyauta da shi ba, shi ba zai kyauta da shi ba, ba kuma za a gaji abin a wajensa idan ya mutu ba. Kaɗai za a riƙa amfani da kuɗin da ake samu daga wannan gida a wajen ayyukan wannan masallaci da aka yi waƙafin. Shi ne ma'anar waƙafin. Shi gidan yana nan, sai dai kurin a dinga gyara shi da abubuwan da ya kamata a yi. Amma shi wanda ya riga ya bayar, in ya riga ya waƙafi, shi yasa kamar yadda malamai suke faɗa, wanda ya yi waƙafi to ba zai dawo daga baya ya ce ya fasa ba. In dai har ya riga ya zartar ya bayar, magana mafi inganci, ba zai dawo daga baya ce a bashi kayan shi ba, kuma ba zai kyauta da abin ba, sannan baya cikin gado. Kurin za a dinga karɓar kuɗin wannan hayar gidan ana amfani da shi a wannan masallacin. To wannan shi ake kira waƙafi a Musulunci. Da haka waƙafi ana yin shi da abubuwa da dama, kamar yadda za mu gani. Ana yin shi da abubuwa da dama. Za ka iya yin waƙafin gida, waƙafin gona, har ma waƙafin ko da malamai suna faɗa har abubuwan da suke motsawa kamar irin ababen hawa. Sai dai su wannan gaskiya waƙafi ne daga ran da abin ya tsaya ya lalace yana amfani, sai dai ko a sarrafa shi. Kamar in mota ce ana aiki da ita, ana amfani da kuɗin wajen masallaci ko makaranta, to ran da ta gama lalacewa ba za ta amfanu ba, to sai a iya siyar da ita kuma a sai wani abin da zai ci gaba da amfanuwa. Wannan ana iya yi. Ana iya ƙayyade amfanin abin da aka yi waƙafi da shi. Ma'ana mutum ya ce na yi waƙafin wannan gida ga masallaci ko ga wani ɓangare sananne. Mutum ce na yi waƙafin wannan abin nawa, wannan gonar tawa ga makaranta. Kamar yin waƙafin gida ko gona ko shagon kasuwa ga masallaci ko makaranta. Kuma ana iya yi ga wasu mutane da aka ayyana. Mutanen ma kun san mutane daban-daban ne. Yanzu in ka karanta a Musulunci akwai waƙafin da za ka ga ko yanzu garin Makka ka je akwai waƙafin da za ka ga waƙafi ne amma kaɗai ga makaranta Ƙur'ani. Duk wani wanda ba ɗalibin Ƙur'ani ba, Ƙur'ani yake koyo ba zai shiga cikin wannan waƙafin ba, ko da malami ne ko da me yake yi. Akwai waƙafin da za a yi ga mutanen wata ƙasa. Duk wannan in ka je irin inda suka ci gaba za ka samu, kamar a garin Makka akwai shi da yawa. Wani zai sayi gida ya ce wannan gidan waƙafi ne ga ɗaliban da za su zo koyon ilimi daga Misira. Duk wanda ya zo garin Makka don yin karatun addini a Masar, to wannan gidan zai iya amfanuwa da shi ko da kuɗin gidan. Kun ga ya tsayar da shi ga wasu mutane sanannu. To duk ana iya yin wannan a waƙafi. Kuma ana iya barin sa a buɗe ga duk wani aikin alheri. Mutum ya ce ga gona ta nan na yi waƙafinta, duk wani aikin alheri a yi amfani da kuɗin da za a samu a gonar. Kun ga za a iya yi a makabarta, za a iya amfani da kuɗin wajen makabarta, za a iya yi ga almajirai, za a iya yi ga mabukata maza da mata da sauransu. To duk wannan ana yi a waƙafi kamar yadda bayani ya zo daga malamai. Wannan a taƙaice ma'anar waƙafi kenan da misalin shi. Ina fata kuma yanzu mun gane. Da haka ta nan za mu gane shi waƙafi tsayayyen abu ne, shine ma'anar waƙafi ɗin. Ba a son abin da zai zo ya tafi, tunda shi so ake ko bayan mutum ya mutu ladan ya ci gaba da gudana.
Amma in ka ba da sadaka, ka ba mutum sadaka, an rubuta ma ladan sadaka, shikenan ya riga ya wuce. In abinci ne ya cinye, to in tufa ce ya gama amfani da ita, shikenan. Amma shi waƙafi wani abu ne kafaffe da zai ta tafiya har zuwa wani lokaci. Sai matsayin waƙafi a addinin musulunci. Waƙafi wani abu ne mai kyau wanda addinin musulunci ke ɓanta da shi. Wasu malamai suna cewa musulmi ne kaɗai suke da waƙafi, amma daga baya wasu suna cewa akwai waƙafi cikin al'ummun da suka gabata, domin duk al'ummar da suke da bauta, ko da ba ta gaskiya ba ce, za ka samu suna wa ababen bautar su waƙafi. Da haka wannan magana cewa musulunci ya keɓanta da shi magana ce ta wasu malamai, amma dai in ka zurfafa bincike za ka tarar cewa akwai waƙafin da al'ummun ma da suka gabata wanda ba musulmi ba suna yin waƙafi. Musulunci ya kwaɗaitar a yi waƙafi. Ga hadisi nan wanda yake nuna kwaɗaitarwa kan yin waƙafi. Mun yi amfani da foman na rubutun Rabi'a ne, shi yasa irin kamar inda ba take, tunda ita wannan kwamfutar babu Rabi'a a kai, shine take fito mana da shi haka. Da akwai Rabi'a ɗin nan ba ce kamar an karɓo ne sai ta rubuta haka. In an sa mata nan za ta ba da shi, shi sa muke ganin shi haka. An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi, ya ce Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi, ya samu wata gona a Khaibar. Da aka yi buɗe Khaibar, cikin ganima da aka raba, an ba Sayyidina Umar wata gona, aka ce ita ce raban shi kamar na ganima. Sai zo wajen Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana neman umarninsa akan abin da zai da ita. Ma'ana ya zo yana shawara cewa ya Rasulallah, cikin rabon da aka raba an bani gona. Wata riwaya ma yana cewa ita ce mafi tsadar abin da nake da shi. Gashi nan yana cewa ban taɓa samun wata dukiya mai daraja kamar ta ba. Me kake umarta ta yin aikata da ita? Ya zo yana shawara Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ce masa, in kana so ka iya tsare asalinta, abinda muka faɗa a baya, ma'ana ka kafe ta, ka yi sadaka da ita, shine wakafin. Ma'ana ka iya tsare ta ya zama ba za a siyar da ita ba, za a bayar da ita ba, za a gaje ta ba, amma ka yi sadaka da ita. Sai Sayyidina Umar ya yi sadaka da wannan gona ga talakawa. Kun ga nan ya ayyana waɗanda za su amfani da gonar, talakawa da ƴan uwansa na kusa waɗanda suke zawul qurba kenan, da bayi, da kuma jihadi saboda Allah, da baƙi, da kuma wanda guzurinsa ya yanke masa alhali yana cikin tafiya. Duk waɗannan wanda ya ayyana, to za a iya amfani da kuɗin wannan gonar a basu, a bisa sharaɗin ba za a siyar da wannan gonar ba, ba za a yi kyauta da ita ba, kuma ba za a gaje ta ba. Sai dai babu laifi wanda yake kula da ita, wanda ake kira annazir, tunda shi wakafi in ka yi shi ka'ida sai ya zama yana hannun kuma wani wanda zai kula da shi. Ko dai wani, wasu malamai sun ce shi mai wakafin zai iya kula da kayan shi, ko kuma ya ayyana mutane, ko mutum ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, ko kuma hukuma, kamar yanzu a wasu ƙasashen gwamnati ake ba, na yi wakafin makaranta, to sai a danka ta gwamnati, ita za ta dinga kula da shi. Da haka dai sharaɗi sai Jana Umar ya yi sharaɗin cewa a wanda zai kula da shi babu laifi wanda yake kula da ita ya ci daga cikin abi daga cikin ta a bisa adalci. Ma'ana wanda zai zo ya kula da gonar, to ba laifi shi ma ya amfani da abin da yake cikin gonar, amma da adalci. Abin da ake nufi da adalci, ya ɗauki abin da ya cancanta irin shi ya ɗauka. Abin da malamai suke faɗa al-ma'ruf a nan, za a kalla wanda yake aiki irin na wani, nawa ya kamata a biya shi bisa adalci, to shi ma sai ya dinga ɗauka. Ko ya ciyar da wani, ba laifi ya ba wani, ji sai Jana Umar, ba tare da neman kuɗi da ita ba, amma kada ya mai da ita wani abu da zai je siyar ya nemi kuɗi ya sa aljihun shi. Wannan hadisi mun kawo shi ne don mu nuna yadda musulunci ya kwaɗaitar a yi waƙafi, kwaɗaitar wadda musulunci ya yi. A cikin shi kuma ga abubuwa da yawa da muka samu. Na farko, halaccin yin waƙafi ɗin, ga manzo Allah ya ga Sayyidina Umar yayi, ga kuma mun samu yadda ake ma yin waƙafi ɗin. Akwai abin da malamai suke magana na in za ka rubuta takardar waƙafi, to anan za mu ciro wasu abubuwa na ayyanawa a ba wane da wane da wane. Waɗannan da ya ayyana duka za su iya ci daga wannan waƙafi ɗin. Ga dalili na biyu kuma da yake nuna kwaɗaitarwar waƙafi. A haka nan lallai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce lallai yana daga cikin abin da zai riski mumini daga cikin ayyukansa bayan mutuwarsa. Ma'ana daga abin da mumini zai ci gaba da samun lada ko da ya mutu. Manzo Allah ya ce ilimi da ya sanar da shi, Kuma ya yaɗa shi. Wannan abu na farko kenan. In mutum ya yi ilimi ya karantar da shi, to zai ci gaba da samun ladan wannan abun. Ko da ko ilimin ma na sana'a ne ko na zamani wanda ake amfanuwa da shi, domin man dalla ala khairin falahu ajru fa'ilihi. Haka nan ko ɗa nagari da ya bari wanda zai dinga mai addu'a ko ayyukan alkhairi, ko Qur'ani da ya gadar da shi, ma'ana mutum yana da Qur'ani ya mutu kuma ya bar Qur'anin wani ya gada, shi ma ladan zai ci gaba da zuwan mai. Ko masallaci da ya gina, ko gida da ya gina don saukar baƙi, ko ƙorama, abin da ya shafi ruwa, ya jawo ruwa kamar yanzu a ce rijiya, ko wata sadaka da ya fitar daga cikin dukiyarsa a lokacin rayuwarsa da lafiyarsa, to za ta riske shi bayan mutuwarsa. An yi maganar sadaka domin ana son mutum in zai yi sadaka da dukiyarsa ya zama yana cikin lafiya. Shi sa malamai suna magana wanda zai zo yana shimfiɗar mutuwa, to zai iya yin waƙafi ko ba zai iya yi ba. Ƙa'ida malamai suka ce in abin zai cutar da magada baya halatta. Ana mutum yana da magada kuma sai da ya zo zai mutu sai ya ce a ɗebe dukiyarsa gaba ɗaya a gina makaranta ko ya yi waƙafin ta kaza, to kaga wannan ba za a zartar da shi ba dan akwai cutarwa a ciki. To shi sa hadisin ya ce ya zama abin da ya ciyar daga dukiyarsa da rayuwarsa da lafiyarsa. To waɗannan abubuwa da manzo Allah ya jera duk za mu gani babin waƙafi ne. To wannan abin zai ci gaba da riskar mutum har bayan mutuwar shi. Wannan hadisi yana cikin Sunan Ibn Majah namba ta 242. Haka nan ya tabbata manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shine farkon wanda ya waƙafi a cikin addinin musulunci. Wannan yanzu mun gangaro irin misalin waƙafi. Manzo Allah shine farkon wanda ya tunda inda aka gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama manzo Allah ne ya siya da kuɗin shi. Da ya zo gurin, asali gurin makabarta ce da ake binne mushrikai kafirai. Da manzo Allah ya zo sai ya ce a siyan mai da gurin. To masu gurin ba suka nuna ba za su sayar ba saboda ba sa buƙatar kuɗin, su ma za su ba saboda Allah. Amma manzo Allah ya ce a'a, zai ba da kuɗin. To da haka manzo Allah ya ba da, aka gina masallacin Annabi. Kun ga masallacin manzo Allah waƙafi ne wanda har yanzu gashi ana amfanuwa da shi. To farkon wanda ya waƙafi a cikin addinin musulunci ya yi waƙafin filin da aka gina masallacinsa na Madina. A wurin ya siye shi daga wurin wasu marayu ya gina masallaci a wurin. To wannan duk dalilai ne da suke nuna halaccin yin waƙafi da kuma shar'ancin shi a cikin addinin musulunci. Haka nan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi su ma sun yi waƙafi. Kusan kamar yadda sahabin manzo Allah Jabir yake faɗa, ya ce babu wani cikin sahabban manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare da yake da iko face yayi waƙafi. Wannan muka kalli wannan magana ta Jabir yana nuna kusan da wuya ka samu sahabin da bai waƙafi ba. Kamar Khalid ibn Walid, shi duka abin da ya mallaka na dokin shi da takubbansa da silke ɗin shi da yake sawa, duka waɗannan ya ce waƙafi ne saboda Allah. Shi yasa da aka zo zakka ma da aka je ce to me zai ba da zakka tun da kayan waƙafi ne. Haka nan zaka samu Sayyidina Umar, kun ga mun faɗi nashi, Sayyidina Abubakar yana da shi, Sayyidina Usman ya shahara da maganar waƙafi da sauran sahabbai, duk dai wanda yake da iko. Wanda yake nuna mana waƙafi ba wai lalle sai wanda ya tara dukiya ba. Dukkan mu da muke nan za mu iya yin waƙafi, kowa zai iya yin waƙafi. Misali yanzu zaka iya zuwa ka siyo Qur'ani mushafi ka kawo masallaci, ka ba masu kula da masallaci, wannan Qur'ani waƙafi ne, sai a yi mai stamfi a je cikin masallaci, ka kai waƙafin Alƙur'ani. Kuma kamar yadda za mu gani can gaba, akwai waƙafin da zaka iya shiga ma kai baka da kuɗin da zaka gina masallaci ko makaranta ko gidan baƙi, amma ana aikin kana da kuɗin da zaka ba 20,000, 10,000, 30,000, sai ka kawo ka ce to gashi a sa cikin wannan aiki. To kaga ka shiga cikin waƙafin, sai dai kurin gwargwadon abin da kai gwargwadon ladan da zaka samu. Don haka idan muka kalli wannan za mu ga cewa idan da za mu karantar da al'umma ba za mu ga kowa ma zai iya yin waƙafi gwargwadon abin da ya samu. Kamar yadda nan ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Jabir yake cewa babu wani wanda yake da iko face sai da yi waƙafi. Kuma waƙafin yana nan, suna nan, yana nan da yawa, in mutum ya karanta zai ga irin waƙafinsu. To sai mu je gaba ta gaba, me hikimar shar'anta waƙafi a musulunci? Ma'ana me yasa musulunci ce ai waƙafi? Mun san duk abin da musulunci ya zo da shi akwai hikima. Wata hikimar za mu iya gane ta, wata hikimar kuwa sai dai ka bar wa Allah sani, amma Allah baya abu ba hikima. Wanda ita ce magana mafi inganci gurin malamai. Duk abin da Allah ya akwai hikima.
Shine ta'lilu af'alillahi ta'ala. Amma wani abin za mu iya ganewa. Yanzu za mu iya gane hikimar mai sallah a jam'i, za mu iya ganewa. Za mu gane hikimar ba da zakka, za mu iya ganewa. Za mu iya gane hikimar aure, cewa a yi aure tsakanin namiji da mace, kada mutum in ya ga mace kurin ya je ba tare da ya aure ba, ya aure ta. Za mu iya gane hikimar haka. Amma misali yanzu, me hikimar da muke yin azahar raka'a huɗu, magariba aka ce ayi uku? Me yasa a isha aka ce ayi karatu biyu a fili? Wannan zai wahala mu iya gane hikima. Ibada ce, tsantsar ibada ce, amma dai akwai hikima, amma ba lalle mu gane ba. To shi waƙafi, me hikimar shi? An shar'anta yin waƙafi a cikin addinin musulunci saboda mutum ya ci gaba da samun lada ko bayan mutuwarsa. Tunda idan mutum ya mutu, to rufe takaddunsa ake. To amma sai musulunci ya buɗe wata ƙofar da ladan zai ci gaba da zuwa ko da mutum ya mutu ɗin. Kamar yadda ya zo a hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗan adam ya mutu, to dukkan ayyukansa sun yanke, wato sun tsaya, ba zai ci gaba da samun lada ba, sai dai daga abubuwa guda uku: sadaka mai gudana, wanda shine waƙafi ɗin, ko ilimi da ake amfana da shi, ko ɗa nagari da yake masa addu'a. To wannan sadaka mai gudana shine waƙafi ɗin, tunda shi ci gaba take tana tafiya. Shi yasa kamar yadda muka faɗa, shi waƙafi dole ya zama abin a tsaye yake, ba ƙarewa zai yi ba. Da haka yanzu mutum ba zai zo ya fito da abinci da faffe bai ce ya yi waƙafin wannan abincin, tunda da an cinye shi kenan, Allah ya rubuta mai lada kuma ya riga ya wuce. Don haka wanda ya yi waƙafi da wani abu daga cikin abin da Allah ya bashi, to Allah zai ci gaba da bashi ladan wannan abin matuƙar yana nan ana amfani da shi. Sannan cikin waƙafi akwai kyautatawa talakawa, hikima ta biyu, da marayu da raunana, da kuma taimako cikin ayyukan alheri don ci gabansu da ɗorewarsu. Har akwai rubuce-rubuce da aka yi kan gudunmawar waƙafi da ya bayar cikin addinin musulunci. In mun kalli kamar jami'a Azhar da ake cewa ta fi kowace jami'a daɗewa, kusan ita ce ta farko, ana magana shekara 1000, to za ga waƙafi ne ya riƙe ta, waƙafi ne ya riƙe ta, ta kawo har yau. Ko jiya mala alƙali na nan yana min hirar yadda suke karatu a Sudan. Duk nau'i ne na waƙafi, cewa wasu ƙasashe ne suke ba ɗaliban abinci da gurin kwana da menene. To kaga makarantar gaba ɗaya kenan tana gudana ne kan irin nau'i na waƙafi. To wannan misalai suna nan da yawa. Yanzu kamar jami'an Madina, asali wanda ya gina ta ya ce ya sadaukar da ita ga 'ya'yan musulmi na duniya. Shi yasa a shekarun baya, in ba daga baya bayan nan ba, kusan baƙi su ne suka fi yawa a jami'ar. Ana ɗaukan 'yan ƙasa kamar a cikin 100 za a ɗauka kaso 20 'yan ƙasa ko kaso 30, amma kaso 70 na mutanen duniya ne daban, dan ya ce kyauta ce ga mutanen duniya. Kamar mujamma Maliki Fahad, inda ake buga Qur'ani na Sarki Fahad, kun ga ya gina shi ne waƙafi. Shi yasa mafi yawancin abin da ake a gurin kyauta ake rabawa, ba sayarwa ake ba. Mafi yawancin Qur'anin da ake bugawa kyauta ake raba, ba sayarwa ake ba. To wannan misali ne na irin hikimar shar'anta waƙafi, taimakon talakawa da marayu da raunana da kuma ci gaban ayyukan alheri da ɗorewarsu. To yanzu mun gama da bayanin waƙafi da mahimmancin waƙafi da hikimar shar'anta shi. To sai waɗannan abubuwa muhimmai ne, rukunan waƙafi. In an ce rukuni, abin da sai da shi abu zai tsaya, in babu shi abin ba zai tsaya ba. Ya fito haka. Na je ko daga wajen aikin naka ne.
A'a, ba daga nan ba ne, daga wata aba ce.
Ok, to shi kenan, ta gyaru. Eh, waƙafi yana da rukunai waɗanda dole sai an cika sannan waƙafi zai zama cikakke. Dole ne waɗannan rukunai a same su. Abu na farko, wanda zai yi waƙafin shine alwaƙif. Shi mutumin da zai yi ɗin dole ya zama akwai shi. A wannan kuskure ne ya sa shi, amma za abu na biyu, dukiyar da za a yi waƙafin da ita, shine misalin ta gida ko gona ko wani abu daban. Shine abu na biyu, dukiyar da za a yi waƙafin da ita. Abu na uku, abin da aka yi wa waƙafin. Waye target ɗin na waƙafin? Talakawa ne, baƙi ne, makaranta alƙur'ani ne, a'a mutanen gari ne gaba ɗaya, duk wani mabukaci kamar yadda muka faɗa. A'a, wannan waƙafin na masallaci ne, masallacin guri kaza, ko na makaranta ne, makarantar guri kaza. Dole ne ya zama akwai abin da aka yi waƙafi ɗin. Sannan wanda zai riƙa amfana da abin da ake samu, Daga waƙafin za su iya zama mutane sanannu ko wani abu kamar masallaci da sauransu, kamar yadda muka buga misali. To a sharaɗi na huɗu, sigar bayar da waƙafin daga wanda ya waƙafin. Siga shine yadda zai rubuta waƙafin da yadda zai sanar yayi. Su a gurin Hanafiya ma kusan wannan ne kaɗai rukunin waƙafi, domin a gurinsu duk waɗannan za su fito, duk waɗancan abubuwa guda uku za su fito. To sun ba sigar muhimmanci, kuma akwai tattauna da malamai suka yi ta yi dangane da siga ɗin, ya za a yi ta, ya za ta kasance, me za ta ƙunsa. To amma dai tunda a taƙaice muke dai, almuhim waɗannan abubuwa dole a same su, sigar bayar da waƙafin da wanda ya waƙafin. Kuma a wajen sigar nan yana da muhimmanci mutum ya lura da inda yake rayuwa da ƙasar. Kamar yanzu in nan ne, idan na bayar da gidana waƙafi, to wace hanya zan bi yadda in an zo ko da a hukumance ba za a iya ƙwacewa ba, tunda ana iya samun magada fitinannu. Mutum yana iya cewa ya ba da gidan shi waƙafi, kuma bayan ya mutu su kuma su ce ba su yadda ba. To kaga wajen rubuta dole a samu lauya ya ce ga yadda za a yi, kuma za a je guri kaza a yi kaza, ta yadda ko da an tafi dai abin ba zai salwanta ba. Misalin siga, mutum ya ce na ba da gidana da yake guri kaza waƙafi ga marayun na Fatima Umar Foundation. Kun ga anan ya ayyana gidan, ya faɗi inda gidan yake, kuma ya faɗi waƙafi ne, sannan ya faɗi waɗanda ya ba marayu. Yanzu ana da Fatima wanda ba maraya ba to ba zai shiga cikin wannan waƙafin ba. Inda wani yanzu zai ba mu gida a nan na Fatima ya ce wannan waƙafi ne ga marayun na Fatima, to wanda ba marayan ba to ba za a ɗauki kuɗin a yi mai aiki ba, sai dai idan za a yi mai aikin a dalilin hidimar da yake wa marayar. Misali an ɗauki shekarantar da maraya ɗin, kun ga yanzu marayan da aka yi wa abin, tunda malamin shi aka biya wanda yake mai wani aiki, ko yayi wani aiki da yake nuna wannan abin waƙafi ne. Wannan siga ce ta biyu. Ita sigar waƙafi yana iya zama a rubuce ko da baki ko a aikace. Wannan akwai saɓanin malamai akai, amma magana fi inganci yana iya yiwuwa mutum ya yi waƙafi a aikace ba tare da ya faɗa ba. Kamar ya sai fili ya bari a riƙa binne mutane a ciki. Mutum ya je ya sai fili a bayan gari, da ya sai fili da aka yi mutuwa sai je binne mutum a gurin. Wani ma aka yi mutuwa yana kallo bai yi magana ba, aka ci gaba da binne mutane. To wannan aikin da ya aikace da bari ya ana yi, to ya kamar daidai yake da ce ya ba da gurin waƙafi saboda Allah. Shi yasa suke cewa yanzu da mutum zai gina masallaci a gurin malamai, inda yanzu ka zo jikin gidanka ka ɓare shagon gidanka ka gyara shi, ka yi shimfiɗu, in a lokaci a kira sallah a yi sallah, gobe a yi sallah, jibi a yi sallah. To mutum ya mutu a ƙa'ida a musulunci ko bai rubuta ba za a sai da gurin nan ba, saboda aikin shi ya nuna cewa ya ba Allah gurin maɗaukakin sarki. To wannan shine dangane da abin da ya shafi rukunan waƙafi. Waɗannan abubuwa dole a same su a waƙafi kamar yadda malamai suke bayani. To abin da za mu zo mu ɗau waɗannan rukunai, mu ga kuma bayanan malamai ɗan takaitattu a kansu. Sai mu ɗauko na ɗaya, rukuni na ɗaya wanda zai waƙafi ɗin, shine rukuni na farko. To akwai abubuwan da za a kula. Dole ne wanda zai waƙafi ya zama ya cika wannan sharaɗai. Shi kansa wanda zai waƙafi ɗin ya kasance mukallafi. An ce mukallafi a shari'a ya zama baligi mai hankali. A shari'a yaro baya waƙafi, tunda yaro ba alƙalami a kan shi. Hakanan mahaukaci, musamman wanda haukan nashi dimin da'iman da ya hankalin ya gushe. Da haka yanzu dan mahaukaci ya tara mutane ya ce ya ba da wannan gidan nashi waƙafi, ba za a zartar da shi ba. Sun yi magana dangane da wanda hankalin ya gushe saboda shan wani abu. Wasu malamai suna cewa in yi waƙafi waƙafin yayi, wasu suka ce bai yi ba tunda hankalin shi ya gushe. Amma dai magana mafi ƙarfi waƙafin bai yi ba tunda hankalin ya gushe. Mukallafi kalma ce ta larabci, ta ƙunshi mai hankali wanda shari'a ta hau kanshi, shine ma'anar mukallafi. Wato ya zama baligi mai hankali, ɗa ba bawa ba, shine ma'anar mukallafi. Bawa ma ba zai waƙafi ba, saboda shi kansa dukiya ne na wani, da haka ba zai zama yayi waƙafi ba, shine ma'anar mukallafi. Abu na biyu, ya zama mai lafiya, shi wanda zai bada waƙafin. Ma'ana mai lafiya, Domin in ya kasance mara lafiya to ya zama wasiya ba waƙafi, bai zama lafiyar shi kalau. Mutum yana kan gadon rashin lafiya musamman ta mutuwa, in ya ce to kuɗi na a ɗebi kaza a yi kaza, wannan wasiya ake kiran shi. Bambancin waƙafi da wasiya, ita wasiya ba ta zartuwa sai bayan mutuwa. Shi kuma waƙafi tun mutum yana da rai za a yi ta amfani da shi, amma wasiya ita tana kasancewa yau, ita ka'idar ta bayan mutuwa ne, cewa idan na mutu a yi kaza. To da haka ya zama mai lafiya, idan bai da lafiya ya yi, shi ma wannan bai da lafiyan ko wasiya ce, sai in ba za a cutar da magada ba, kamar yadda muka riga muka sani. In ya zama akwai cutarwa to ba za ta wannan ba. To wannan sharaɗi na wanda zai waƙafi. Sai mu je na biyu, dukiyar da za a yi waƙafin da ita, sharaɗanta. Dole dukiyar da za a yi waƙafi da ita ta zama ta cika wannan sharaɗai. Sharaɗi na farko, ta kasance dukiya ce mai daraja kuma mai kima, kamar yadda muka faɗa a baya. Ta zama dukiya ce mai daraja mai kima. Ba a yin waƙafi da abin da ba dukiya ba, kamar ƙasa da ake takawa. Wannan ƙasa yanzu da muke tafiya nan kan titi, kurin tsayan ɗebi ƙasa in ce jama'a ga na ga shi ne waƙafi, saboda wannan ai ba dukiya ba ce, ba kuma ta wata kima da ke, ko abin da amfaninsa haramtacce ne. A musulunci duk abin da amfaninsa haramtacce ne ba dukiya ba ne. Yanzu da za a kawo giya ta miliyan ko biliyan a tara, to a musulunci ba dukiya ba ce, tunda haramtaccen abu ne. Ko irin alade, duk ba dukiya ba ne a musulunci. To ba a yin waƙafi da abin da yake haramtacce, sai dole ya zama abu ne da halattacce kuma wanda yake da kima. Abu na biyu, ta kasance an mallake ta. Mutum baya yin waƙafi da abin da bai mallaka ba, ba nashi ba. Ba a yin waƙafi da dukiyar da ba a mallake ta ba. Kamar mutum ya waƙafi da abin da ba nashi ba, kurin ya zo ya tsaya ya dubi gidan wani ya ce wannan gidan na yi waƙafin shi, wannan waƙafin bai karɓu ba, saboda bai riga mallake abin ba. Dole sai ya zama mallakin shi. Shi sa malamai suna tattauna kan waƙafin wanda ake bi bashi, kuma bashin da ya cinye shi, ya cinye dukiyar shi. Ana bin shi bashin miliyan 100, shi kuma yana da miliyan 10 ko 20 ko 30. Ko ci wannan zai iya yin waƙafi ko ba zai iya yi ba, malamai yana tattaunawa, saboda in aka duba ta wani ɓangaren ya shiga babin ma kamar wanda bai da wani abu. Abu na uku, ta kasance dukiya ce sananniya a lokacin da aka yi waƙafin. Kada ta zama ba a santa ba, ta zama dukiya ce sananniya ga ta nan. Don suna cewa waƙafin da mutum zai rataya shi, mutum kurin ya ce in na mallaki wancan gidan na yi waƙafin shi, to wannan waƙafin bai yi ba, tunda ba wani abu ne da yake. Ta kasance dukiya ce mai tabbata. Sharaɗi na gaba shi ne abin da muka faɗa a farko, ba wadda za ta ƙare ba, ya zama tana nan dindindin, ba abin da zai ƙare ba. To wannan ba wadda za ta iya lalacewa wani ɗan lokaci kaɗan ba, ko wadda za ta ƙare da an yi amfani da ita kamar abinci ko abin sha, ko wadda ɗin za ta ƙare. Amma dai kamar yadda na faɗa, akwai abubuwan da malamai suna halatta yin waƙafi da su, saboda ko da sun ƙare za a iya ɗaukan ƙima su a samar da wani abin. Kamar yadda muka buga misali da mota, mutum zai iya yin waƙafin mota ya ce a dinga ɗaukan gawa, ko ya waƙafin ta ya ce a dinga kai yara makaranta. To masu kula da waƙafin an ba su dama idan ta tsufa ta lalace yadda ba za ta yi amfani ba, sai a sayar da ita kuma a sai wani abu madadinta, ko kuma da kuɗin da ta tara a sai wani abu madadinta, misalin aiki ake da ita. Amma in ba wannan ba, to zai zama abin da duk zai zo ya ƙare, to ba zai zama za a yi waƙafi da shi ba. Sai mu je shari'a rukuni na uku, abin da aka yi waƙafin. Shine rukuni na uku a rukunan waƙafi. Dole ne abin da za a yi waƙafi ko ɓangaren da za a yi waƙafi ya kasance abin da aka yi waƙafin gare shi ya zama hanya ce daga hanyoyin neman kusanci ga Allah. Abin da muke nufi a nan, ba a yi wa saɓon Allah waƙafi, ba a yin waƙafi akan saɓo. Misali, a yi waƙafi ga gidan giya, ko a yi waƙafi ga matan banza. Mutum ya ce ga gida na gina, amma duk dukiyar da za a samu a dinga yi wa waɗancan matan hidima da ita, kuma ya zama ba matan kirki ba ne. Mutane suna ɓanna. Tunda ita biɗa, yadda muka sani, akwai biɗa amma da ta kai kafirci. Yanzu mutum ya zo ya waƙafi, ya ce ya yi waƙafi ga bokaye masu buga ƙasa, kaga biɗa ce da ta kai zuwa ga kafirci. Ko kuma waɗanda zai zama a biɗa su a fili take, babu wani saɓani a kanta. To duk ba a yin wannan waƙafin. Da haka ya zama su waɗanda za a yi waƙafin abu ne na neman kusancin Allah, Ba a yi akan sabo. Sannan idan waƙafin an yi shi ne ga wasu mutane sanannu, idan waƙafin an yi shi ga wani mutane sanannu, to dole ya zama suna nan. Dole ya zama mutanen, ba za a waƙafi ga wanda ba sa nan ba. Haka nan idan wani ɓangare ne, to dole ya zama sananne. Ba za ka ce na yi waƙafi ga wasu mutane ba wanda ba sanannu ba, ba a kuma ayyana su ba. Dole ne ya zama sananne, domin ba a yin waƙafi ga wanda babu shi ko abin da babu shi. Sai rukuni na huɗu daga cikin rukunan waƙafi, siga. Siga muka ce shine yadda za a rubuta waƙafin. To ita ma dole ta cika wannan sharuɗai. Na farko, ta kasance ta fa'idantar da wanzuwar abin nan take. Abin da ake nufi, ba a yin waƙafi mu'allaki. Ba za ka ce idan wane ya dawo ba to na yi waƙafin gidana, ko idan na warke na yi a'a, ya zama abin da za ka faɗa ɗin nan take, na bayar da wannan waƙafi. Ma'ana kada ka yi ta'aliki. Abin da ake kira ta'aliki, ka rataye abin da wani abu. Yanzu misali ce idan na mallaki wannan gidan na yi waƙafin shi, to wannan waƙafin bai ba, tunda ya zama ba takeke, bai zama wanzuwar abin nan take da ka faɗa abin ya zama munjaz, kamar yadda malamai suke faɗa, ba tare da wani sharaɗi da aka jingina zuwa gare shi ba. Kamar ya ce na ba da gona ta waƙafi ga talakawa da miskinai. Kun ga wannan ya yanke magana, ba wani wannan. Amma idan ya ce a haka a yanke ba tare da wani sharaɗi da yake nuna nan gaba ba. Amma idan ya ce idan na sayi wannan gonar na ba da ita waƙafi ga talaka, to wannan bai yi ba, tunda ya zama ya rataye abin, ya sa sharaɗi, to wannan bai yi ba. Haka nan idan ya jingina waƙafin zuwa ga wani lokaci mai zuwa, kamar ya ce na ba da fili na waƙafi farkon shekara mai zuwa, to duk wannan bai ba. Ana son sigar waƙafi ta zama yankakkiya kurin a take da ka faɗa shi kenan. Sai dai malamai sun yi magana akan bakance. Shi in bakance ne yayi, mutum ya ce idan Allah ya warkar da ni to wajibi na ɗora kaina zan wa Allah waƙafin kaza, to wannan suka ce shi ba laifi, zai iya yiwa. Abu na biyu, ya zama ba da waƙafin ya zama nan take, domin waƙafi baya kulluwa da alƙawari. Kamar ya ce zan yi waƙafin gidana ga talaka, zan yi, zan yi, to wannan ma sigar ba ta yi ba. Ya zama abin da zai ce na yi, wato bai yi ba, zai yi nan gaba, to wannan ba ta yi ba. Ya zama ya ce ya yi kai tsaye kurin ya yanke. Abu na huɗu, na uku, kar a gwama sigar da wani sharaɗi da zai warware manufar waƙafin. Kar mutum ya yi bayanin kuma ya zo ya warware. Kamar ya ce na ba da mota ta waƙafi da sharaɗin ina da ikon sayarwa idan ba ni da kuɗi, waƙafi bai ba. Ko ce na ba da gida na waƙafi da sharaɗin in na mutu za a gaje shi, bai yi ba, tunda ya warware makasudin waƙafin. Waƙafi so ake zama zartacce, to duk sai an kiyaye wannan. To mun gama da rukunan waƙafi da bayanin su a taƙaice, sai mu je nau'ikan waƙafi. Waƙafi yana da kala-kala ne. Waƙafi ta ɓangaren waɗanda za su amfanu da shi, waɗanda za su amfani da waƙafin ya kasu gida uku. Akwai alwaƙaful khairi, alwaƙaful khairi, alwaƙfu ko waƙful am, ana ce mai alwaƙaful khairi ko alwaƙaful am. Shine waƙafin da aka yi shi ga dukkan wani aikin alheri da ya shafi kowa da kowa, kamar masallatai. Kun ga masallaci ba keɓe a ce wannan masallacin ba wanda zai sallah a cikin shi sai wane, ko makarantu ko asibitoci da sauransu. Wannan ake kira alwaqaful khairi. Waƙafi ne da aka yi shi da ya game kowa da kowa akan dukkan wani aikin alkhairi. To wannan nau'i ne na waƙafi, kuma shi ma ana iya yin shi. Sai nau'i na biyu shine alwaqful ahli ko alwaqful zurri. Da Hausa muna cewa zurriya, zurriyata. To shine alwaqfu zurri ko al-ahli. Ahli kuma Hausa ma muna cewa ahli na. Shine waƙafin da mutum zai wa zurriyarsa. Kamar ya ce na yi waƙafin wannan gida ga duk wanda yake talaka a zurriyata. Wannan ya halatta. Wasu malamai sun maganganu akan shi, amma mafi inganci, magana mafi tabbatacciya, ya halatta. Shi kuma amfanin shi wannan akan yi ne wani sa'in za ga wani ya tara dukiya, amma waɗanda akwai kuma wanda ya kamata su amfani da dukiyar tashi cikin dangi, amma ba sa cikin magada. Ƙarshe idan ya mutu sai ya ga kuma su ba su amfani da wannan ba. Yanzu an bani labarin wani mutum Wadda ta riƙe shi ta yi wahala da shi a rayuwa har ya girma ya zama mutum ya wannan, ya Allah ya ba shi dukiya, ya tara dukiya mai yawa. To ita ba ta cikin magadan shi, tunda yana da 'ya'ya yana da waye. Ƙarshe da ya mutu 'ya'yan suka gaje shi kuma ba wanda ya bata ko naira. To kun ga amfanin waƙaful zurri. Yanzu da ya gina gida ce wannan waƙafi na yi waƙafi ne ga duk wanda yake talaka cikin zurriyata, to ko da ba su kyautata mata ba to za ta shiga cikin wancan waƙafin. Kuma yanzu kamar ban sani ba dai kamar yanzu in ka je kamar irin garin Kano, cikin gari za a ga mutum akwai zawarawa da yawa da in an sako su sai dai fa su nemi inda za su zauna, saboda gidan iyayensu ba gurin da za su zauna. Saboda irin rayuwar da ake ta kunci, za ga gida ne na gado, wani ma gidan sama da shekara 200. Da haka a nan babanta yake, a nan aka samu dama kafin ta aure kila, tunda akwai gidajen haya na kwana. Wasu kuma za ga inda ake kwanto da ta aure ta tafi, ana ganin an gama da ita, yanzu wasu ne a ɗakin. To ran da ta rabu da mijinta, to sai dai ta nemi wani dangi ko wani ƙaninta ko wani guri ta je can. To irin wannan waƙafin zurri yana iya amfani idan mutum ya irin wannan waƙafin. To kaga dai irin wannan zawarawan sai su je can a bata ɗaki har kafin ta samu miji ta aure. To misalan suna nan da dama, kuma ana iya yin shi mutum ya ware waƙafi amma ya ce ga wanda yake talaka. Sai dai kamar yadda muka sani, shi wanda yake mai gado magaji ba lallai ka sa shi ba, duk da shi ma an sa zai iya shiga, tunda zai iya karɓar gadon, kuɗin gadon ya ƙare. Kagan an yi waƙafi na zurriya, shi ma zai iya zuwa ya shiga ciki ya zauna. Sai wannan gidajen waƙafi ne ga wanda yake bai da hali cikin zurriya ta yi ya mallaka daga baya ya zama bai da shi, to shi ma sai a bashi guri. To wannan shine waƙafin zurri ko alwaqful ahli. Sai alwaqful mushtarak, shine waƙafin da aka haɗa mutane daban-daban ko ɓangarori daban-daban wajen amfanuwa da shi, kamar wanda aka yi wa zurriya da wasu ɓangarori na ayyukan alkhairi. Mutum ce na yi waƙafin wannan gida ga zurriyata, kamar na Sayyidina Umar da muka yi a baya, kun ga ce ga 'yan uwana da talakawa da baƙi. To wannan mushtarak kenan, an tattara nau'ika da yawa duk za su iya amfanuwa da shi. To wannan nau'ikan waƙafi guda uku kenan. Ko dai waƙafi buɗaɗɗe, kullum mutum ce ga abu ne na yi shi duk wani wanda yake musulmi zai iya amfanuwa da shi, ko waƙafi kuma wanda yake zurriya, ko kuma waƙafi mushtarak da za a haɗa wasu dangogi da yawa. To wannan shine ɗan takaitaccen abin da muka rubuta. Kamar yadda na gaya muku, abin yana da yawa, amma dai wannan haske ne dai muka bar, kamar yadda in Allah da mutum ya karanta nan kuma sai guraren da mutum ke da tambayoyi sai yi. To a ɗan taƙaice kenan, ban sani ma akwai tambayoyi wanda muke iya amsa mu amsa, wanda suka fi ƙarfin mu kuma sai mu bari sai ga malamai. Bismillah.
Na'am. Karamakallah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
A bisa bayanan da aka gabatar akan waƙafi, mun fahimci cewa shi waƙafi wani abu ne wanda ake tsare shi, ba a kuma so ya kauce. Kamar mutumin da ya waƙafin gida ko makaranta ko masallaci, wannan gidan ko makarantar ko masallaci takan kasance tana da wasu abubuwan amfani na yau da gobe.
Gaskiya ne.
To sai aka samu misali an cire wani abun da ake amfani da shi a wannan wajen, misali kamar a ce kayan gini ne, tiles ne, ko kuma dai wani abu na amfanin yau da gobe, wanda wannan abun ba ya rusa wannan waƙafin ba. To idan dai aka cire wannan abun, tunda shi abun da muka fahimta a waƙafi babu kyauta, babu kuma siyarwa.
Kyautar abin ba, eh.
Eh, kyautan abun, babu kuma siyarwa, babu kuma gado a ciki. To shi wannan abun da aka cire shi ma yana part of waƙafi. To Shi za a yi, ko kuma wani zai iya neman alfarma a bashi a matsayin kyauta kuma a bashi?
Ya za a yi da shi?
In za a iya bashi, suwa suke da izinin bashi?
Abinda muka manta ko a nan ba mu kawo ba, amma na ɗan faɗe shi, shi ƙa'idar waƙafi sai da mai kula da shi. To shi mai kula da shi, shi ma shari'a ta ba shi hudud. Kaga yanzu kamar gida da ka buga misali, dole ne ai za a kula da shi. Wata ran zai buƙaci fenti, wata ran zai buƙaci gyara, wani guri ya fashe da me. To duk shi wanda yake kula da shi, shi zai kula da wannan. Da haka idan yanzu kyamare ne muka cire, za mu canza wasu, ya halatta mu siyar mu siyo wasu mu sa a gurin. Ka gane ai, tunda gaba muka yi abin in ka kalli eh.
Yana halatta a kyautar?
A abin da a cikin sharaɗin wakafin gidan akwai wannan, amma dai abin da ya fi a canza sai wani abu da za a sa a gurin, shine abin da ya fi. Kaga yanzu kamar wakafin Sayyidina Usman da ake cewa har yanzu yana nan, Ai kaga ba abin da ya bari din ba ne yake na har yanzu, abin da yake caccanzawa. Kila ya bar gona, an zo aiki, hukuma ta ba da wannan, ta biya, kaga za a ɗau kuɗin aje a sayi wani abu. Gobe ya ƙara wani, za a ɗau kuɗin a sayi wani abu. To irin wannan ba laifi a ciki. Da haka ana tasarrufi akan waƙafi. Wasu malamai ma har suna tattauna cewa akwai waƙafin da za a iya sayar da shi aje a yi wani abu in buƙata. Mutum ya bar masallaci ana sallah, sai aikin titi ya biyo, kaga ai gwamnati za ta biya. To a nan ba za a ce dole nan za a bar masallaci. Ya halatta gwamnati a yi kuɗi ta biya, sai a je a gina wani masallaci a wani gurin, sai a aiki da gurin, duk ba laifi a kai.
Sai tambaya na na ƙarshe, shi haƙuri ne.
Eh. Ba komai.
Sai ɓangaren abin da ya shafi waƙafi. Shin a tsarin waƙafi mutum zai iya yin waƙafi amma ya ce ya sanya wannan waƙafin idan dai hanyar samun kuɗi ne, misali kamar gida ko makaranta, ko bayan babu ran shi wannan waƙafin ya lura da iyalan shi wanda ya bari, generation after generation, shin haka ya halatta?
Eh, ai kamar waƙafin zurri ne muka yi, shine wanda muka yi. Zai iya cewa yayi waƙafi, ya sa 'ya'yan shi da zurriyar shi ga duk wanda yake mabukaci a bashi. Na Eh, na Sayyidina Umar da muka yi a hadisi, eh, na Sayyidina Umar ai ya ce da 'yan uwa zawil qurba.
sai amfanin ya zo za a bashi.
Wa laifi. Eh.
An fito da abin fili ne.
Fadal. Eh, wa alaikum salam.
Akramakallahu, ka amsa tambayar da na rubuta a cikin wannan amsar da ka ba Malam Zahraddeen. Wannan rubuta cewa mutum zai iya yin waƙafin masallaci ko gida ko wani abu, to sai ya zama da cewa kuma hanya ya biyo wajen, sai aka yi compensation. To za a iya canza
location.
Yes, masallacin da wani abu ko makarantar da wani abu?
A'a. Ba za a canza da wani abu. Masallaci masallaci za a yi, shine abin da yake daidai.
Na'am.
Ka gane ko? Sai dai kamar idan ya zama lalacewa yi, kamar yanzu za ga wani zai gina masallaci, amma ƙarshe wani dalili ya sa ga ya koma ba a komai a cikin shi, ba a sallah, ba a komai, kila ma dabbobi suna shiga. To wannan wasu malamai suna ganin ba laifin an share shi an gyara, a zo a dinga karatun Qur'ani a ciki ko wani abu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akramakallah. Yanzu misali ka kwaɗaitar da mu akan waƙafi. To sai zama da cewa ni ban da kuɗi ko wani abu da zan iya ba da shi waƙafi, amma zan iya karantarwa. To zan iya yin waƙafin abin da zan karantar na tsawon shekara ɗaya?
Kamar ya? Ka ce ba za ka karɓi albashi ba?
Yau misali in je wata makaranta in ce zan karantar da Alƙur'ani tsawon shekara ɗaya, abin da na karantar na sa shi a matsayin waƙafi.
A'a, to ai shi kaga ilimi dama shi ai yana cikin abin da in dai mutum ya koyar da shi zai ci gaba da samun ladan shi. Yauwa, sai dai kana iya misali in so kake kai haka, ka ce to albashi na na shekara ɗaya da nake karantarwa a dinga tara shi, in ya kai a sai kaza, to sai kai waƙafi da abin da za a siya ɗin. Amma dama shi ilimi mujarradi in dai ka karantar da shi kuma ana amfani da shi, ai yana cikin abin da za a ba mutum lada. Eh. Wa alaikum assalam. Ina zuwa, zan zo kanku. Bismillah.
Kace waƙafi ba a sayarwa, ba a yanka shi, ba a kuma bayarwa. Under any condition. Misali ina da kuɗi, ina da gidaje. Na ɗau gidana ko guda biyu na bayar. Ana tafiya na samu karayar arziki. Gidan da nake ciki na zo na sayar.
Eh.
Gashi ina gani gidan da na ba da waƙafi gashi nan
Shi gaskiya baya shiga ciki. Shi yasa wasu ai malaman suke yin sharaɗin, shi mai waƙafi zai iya sharaɗin cewa ni ma idan buƙata ta shi zan iya amfanuwa da wannan. Ma'ana yadda za ka yi waƙafin gidan ka ce na ba da waƙafin wannan gida ayyuka ayi alheri da shi, kuma ni ma in buƙata ta buƙatar in samu wani abu daga ciki zan iya amfanuwa da shi. To wannan ba laifi in kuɗin haya ne, in an karɓa a baka wani abu, amma ba za a dawo mutum ya riga ya ba Allah kuma ya dace ya karɓe ba yi. In ana haka ai waƙafin ba zai zauna ba, tunda da yawa za a iya wannan. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ce to a nan manufar waƙafi, misali mutum ya gina makaranta domin a manufarsa a riƙa karantar da addini da Alƙur'ani misali. To kuma daga baya sai shugabancin ya lalace, ya kasance abin baya ci gaba, sai aka sanya boko a ciki, Har ya kasance bokon ya rinjaya ma aka daina karantar da addini. To ya manufar shi wannan waƙafi?
Shi gaskiya shi yasa ake sa nazir ai, shi kuma shine amfanin siga. Shi gaskiyar waƙafi a addini an fi so abin da mai shi ya ayyana a yi masa. Shine idan ya ce ya ba nan a dinga karantar da Qur'ani, to ai ƙoƙari wanda za su kula da abin ya zama Qur'anin ake karantarwa. In ma za a iya wani abu, sai dai in ya zama gaba ɗaya ba yadda za a amfani da shi ta wannan ɓangaren. To maimakon a bar shi haka kuma, to sai a juya wani aikin alherin. Amma al'aslu dai a yi amfani da shi abin da ya faɗa a kai.
Ina buƙatar malam ya ƙara mun bayani tsakanin bambancin waƙaful am da waƙaful mushtarak.
Shi waƙaful am bai da iyaka, duk ƙofofin ayyukan alkhairi. Ko da na yi waƙafin wannan gida, duk abin da zai fito daga wannan gida, duk wani aikin alkhairi a jayi da shi. Shi kuma waƙaful mushtarak kana ayyanawa ne, sai dai ba ɓangare ɗaya kake haɗa ba. Kaga za ka iya cewa na yi wannan waƙafin a ba miskinai, talakawa da marayu.
Am ya fi mushtarak.
A am ya fi girma. Shi am duk kurin ƙofofin alkhairi gaba ɗaya ka buɗe. Ya faddal. Wa alaikum salam.
Ya halatta a faɗaɗa wa mai waƙafi waƙafinsa bayan baya da rai?
Faɗaɗawa ta ciyar da shi gaba?
Eh, ko ta ƙaru ya ƙaru ba.
Kana nufin ya bar makaranta ko gida?
Ya bar gida mai kamar plot ɗaya.
Eh.
Kuma bayan ba shi ya halatta a ƙara su zama plot biyar, shida?
In daga cikin waƙafin ya fito ba laifi. Ai shine abin da muke faɗa, ana tara kuɗin, ana kuma aikin da ya ce a yi, kuma kuɗin sun taru, to wannan waƙafin zai iya haifar wani. Eh, ba wani abu, zai iya haifar wani. Eh, to faddal. Wa alaikum salam.
Sa kamar case ɗin shi mai kula da waƙafi na ba.
Eh.
Idan misali kana kula da waƙafi haka, sai ya kasance kamar wannan kofin, sai aka sace shi. To amma a matsayin ka na mai kula da waƙafi, akwai wanda kai ma ka sa yake kula da kofin, ko a hannun shi aka sace kofin. Ya halatta ka sa ya dawo da kofin ya biya in ba a gano ɓarawo ba?
Eh mana, misali ka ba mutum ajiyar abu.
Compensation.
Yauwa, sai ya zama kuma yayi sakaci aka ɗauke. To ai yadda zaka nemi in naka ne, haka zaka yi akan waƙafi.
Zai iya biya?
Eh, zai iya biya mana. Ina ga ai mun zo. Eh, ga wani can. Eh.
Waƙafi wanda akwai waƙafi wanda mutum zai ya ce ya ma kanshi wannan waƙafin, ladan ya dinga zuwa mishi da waƙafi. Akwai kuma wanda zai iya ce da shi da iyalan shi duka ladan ya dinga zuwa. Me sunayensa a shari'ance?
Wannan ta ɓangaren shi niyyar mai yin waƙafin kenan. Ban san wani sunaye da ake kiransu. Wannan a wajen siga zai iya fitowa, zai iya fitowa.
Samun bayanin da aka ce waƙafin kairi shi ake nufi in kama kanka kai kaɗai personal.
A waƙaful khairi shine waƙafin da ai in ka lura shi ya zo, waƙaful khairi ya zo ƙarƙashin nau'ikan waɗanda aka yi wa naƙafin, ba wai shi ta ɓangaren mai yi ba. Shi ta ɓangaren mai niyyar shi ce. Kaga mutum yana iya yin waƙafi ga iyayen shi, yana iya yi ga 'ya'yan shi. Da haka kaga niyyar shi mai yin waƙafin wannan wani abu ne daban, za ta iya fitowa a siga, kuma zai iya barin ta ma tsakanin shi ga Allah, cewa wannan guri na yi waƙafi ga iyayena. Ba lallai ba ne wai sai ya gaya kowa. In ya san Allah, Allah ya san waye, ba wani abu haka. Da haka dangane da wannan mutum ya shigar da kowa a ciki, wannan ya dangana ga niyyar shi.
Yawwa sa, akan dai compensation ɗin. In na waƙafi ne ai ba za a yafe ba, amma in mutum nashi ne zai iya yafe.
Eh, in nashi ne zai iya yafewa.
Amma in tsaro yake na waƙafi ne ba.
Eh, amma ina gaya miki kafin shi sharaɗi, kafin ka ce mutum ya biya abu, sai ka tabbata sakacin shi ne ko gangancin shi ne. Ma'ana in ya tabbata a shari'a lalle ya kamata ya biya ko ya waje ya biya, sai ya biya. Amma in dama ba bai cancanta ya biya ba, to shikenan za a iya wannan ɗin. Ina ga mun zo
Ina da tambaya ko.
Aha.
Kace registration no. Aka yi sanin waƙaf.
Eh.
Kuma kace ba zakat a kan ba zakat.
Ba Kan waƙafi? Eh, waƙafi ai dukiya ce ba ta kamar ba mallakin wani ba ce, ta Allah ce. Da haka shi kaga in an ce za a yi zakatu, waye zai, tunda abu ne na miskine ko na fakirai. Eh.
Na kotu.
Eh?
Registration da ake.
Wannan ya danganta ga kowace ƙasa. Mu nan ban san akwai doka da ƙila gwamnati ta batun an yi waƙafi ga yadda za a kurin dai. Abin da na sani nan ya danganta ga mutum da lauyansa. Sai shi kuma lauya zai faɗi ƙa'idojin da ƙasa ta yadda da shi da in ka ba da abu.
Lokacin da prof ya zo ɗin nan.
Eh.
Me ya ce? In wajen yana da
Eh, abin da yake nufi asalin gurin dama sunan, kamar yanzu nan na Fatima, in na Fatima ta sai wannan filin, a takaddun na Fatima aka sa, kaga duk inda aka je ma fili na Fatima ne, kuma ga takaddun ma na shine yake nufi. Amma misali wani zai iya zama gidan shi ne ya bayar, lokacin da ya gina gidan ko ya sayi gidan, sunan shi ne akan takaddun. Kaga wannan ai dole sai ya zama an yi rubutu yau wace da cewa ya riga ya bayar. Shine abin da ake nufi. Kana wannan mai tambaye bai fito fili ba, kana nufin ma'ana a ƙara wakafi da
Idan da kuɗin waɗansu ne, ba kuɗin abin da wakafin
Sai dai su ma su yi nasu misali.
Daban.
Eh, sai in lalacewa ya za a gyara su ba da taimako, wannan duk ba zai hana ba. Amma misali suna so su ma su yi wakafi, suna iya wannan. Idan kuma wakafin buɗaɗɗe ne, yanzu kamar nan na Fatima, aka ba a rufe ƙofa ga duk wanda yake so ya zo ya sa kuɗin shi a cikin wani aikin alherin da take yi, to kaga ai ba laifi a ciki. Kuma in za ta tafi akan haka, ko da wani aka baya kula da gurin, yana da damar in wani ya zo ya ce to yana so ya gina wasu ajujuwa ko ya makarantu ko ya menene, kaga an ba da wannan damar.
Afuwan dakta, na kawo wannan saboda wani abu da ya faru a Yawuri. Akwai wani masallaci wanda an gina shi gefe da gefen shi duka kamar babban gidaje ne wanda masu shi kamar ko suna neman saida ko kuma sun riga sun saida. Amma masallacin ya yi kaɗan. Wanda ya ba da gurin kuma ya wakafin masallacin ya riga ya rasu. Shi kuma masallacin ba wani abu yake samarwa ba wanda zai yi za a saya gefe da gefe din a mai da shi zama babba. Al'ummar gurin idan suka siya da niyyar su faɗaɗa wannan wakafin, su nasu suka yi koko ya lime cikin?
Nasu ne, amma kuma na wancan yana nan. Yanzu misalin masallacin Annabi da muke magana, ba an ta faɗaɗa shi ba tun zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, har zuwa yanzu ana yi. To ai wannan bai kore wakafin da Annabi na asali ba. Su ma waɗancan kuma nasu wakafin. Da haka idan yanzu nan masallaci ne wani ya gina wakafi, ni kuma na zo ina da kuɗi na sai nan na ƙara masallacin, wakafin wannan yana nan, wancan ma kuma shi ma nashi yana nan, ba zai hana ba komai a ciki.
Afuwan Shehu, idan na fahimta, idan na yi wakafi kenan wani ba zai iya zuwa ya sai ya ce shi ma ga nashi ya sa wakafi a cikin wakafi na ba.
Baya wakafi a cikin ka in kyautata, kamar yanzu da na buga misali, masallaci ne za a faɗaɗa, me zai hana? Ai ba tunda ba zuwa za a in an gama ba a yanka a ce nan gidan wani, nan na wane ne, duk masallaci masallaci ne. Ba laifi dan ka zo kai ma ka ƙara, kai ma wakafin kai. Nan masallaci ne, sai ya zama za a sai da filin kusa da shi, sai wani ya zo ya siya ya ce a ƙara a cikin masallaci. Wakafin asali na mai wannan yana nan, ladan shi yana nan, shi ma wancan da ya siya ladan shi yana nan, ba wani abu a ciki. Ko ya zo ya ce a buɗe sama a gina, duk ba wani abu a ciki.
Idan kuma ya rushe gaba ɗaya kuma waɗansu suka zo suka
Ba ana yin haka in ci gaba ne da wurin.
Misali, iska ce ta zo ta rushe shi ko kuma ruwan sama ne ya zo rushe shi, to ya batun shi al'aslu?
Yana nan da ladan shi.
Yau yana
Yana ladan shi yana, ko da ba iska ba ce, wani ne ya zo yana so ya gina shi fiye da yadda aka gina. Yanzu ka ɗauki masallacin mu na Kano, ai asali wanda suka yi wakafin a gina ai bai kai haka ba, wasu kuma suka zo suka rushe suka girma. Da haka ladan wancan yana nan, ba abin da zai taɓa shi, su ma nasu yana nan. Eh, yawa.
Ina raye na ba da wani gidana ya wakafi. Maybe duk deposit a ce za a yi wa taking care na offer. Ana tafiya, ana tafiya, ina raye zan iya zuwa kuma ce kai, maybe al'umma na suna buƙatar masallaci, a daina binnan da shi masallaci.
Wannan akwai matsalar, malamai sun tattauna ta, amma gaskiya ban kai ga karanta ta sosai ba, cewa mai wakafi zai iya canza sharaɗin shi. Tunda kamar yadda muka ce wani zai iya wakafi ga marayu, kila kuma tafiya ce tafiya ga cewa to ai unguwar ma kila ba marayun sosai, zawarawa sun fi yawa, ko kuma a'a unguwar ba wannan talakawa sun fi yawa. To malamai sun tattauna shin mai wakafi zai iya canza sharaɗi, amma gaskiya ban kai ga karanta akwai wannan maganganun malamai sun tattauna akai. Wallahu alam. Ina ga wa alaikum assalam.
Kamar a Najeriya ba, namu kamar idan mutum yana da wakafi, endowment kenan. In ya kai wani mataki, akwai based on yadda me kake, misali kana da makarantu. So akan yi rajista da Federal Ministry of Education. Sai su riƙa overseeing transparency da abubuwa na management.
Kamar in university ne ma suna yi da NU suna da dai duka related, kowanne na da shi charitable organization. Akwai su. To mutum kuma zai iya yin hakan shi. Misali kamar yanzu makarantu, kaga ai wani lokacin wakafin yakan kai mataki babba sosai. Yawwa, to sukan yi rijista da irin wannan a Najeriya. Sai su su zama suna overseeing.
Amma ai ba zai hana kai kuma to ai duk abin da ya zama wajibi na tafiyar da shi za a yi. Ba za a ce ba za a yi ba. In wata doka ce ƙasa ta kafa wanda za ta ce makaranta sai an cika sharaɗi kaza, dole za a je a yi. Duk ba laifi a cikin wannan, ba wani abu. Ai shine kula da wakafin. In ba wannan ai sai ya zama ya tsaya kuma ya lalace, ba wani abu a ciki. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.